Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa habibu qulubana Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabi al-muntajibin. Masu kallon masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin mai albarka a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A bidiyon mu na yau gare ku ne ɗalibai, kuma tabbas wannan bidiyon zai amfani ma kowa da kowa, domin a wannan bidiyon za mu kawo muku addu'a da ake yi domin samun nasara a lokacin jarabawa, addu'an samun nasarar cin jarabawa a kuma kowane matakai. Shin mataki ne na karatu na jami'a ko na secondary school, in dai za ka rubuta jarabawa ka yi wannan addu'a, da izinin Allah za ka ci nasara. Sannan a'a, promotion kake nema, za ka kai ga wata matsayi babba kake nema wanda sai an rubuta jarabawa kafin a baka wannan matsayin, to kai wannan addu'a da za mu gaya ma, da izinin Allah za ka ci nasara a kowane irin jarabawa. Sanin kowa ne dai, a yanzu za mu ga ɗalibai da yawa suna son su je jami'a, suna son su je karatu ƙasan waje, suna son su yi kaza, suna son su yi wancan, amma sai sun rubuta jarabawa. Misali JAMB, za mu ga da yawa sai ga ɗalibai sun rubuta jarabawa. Wani zai rubuta jarabawa so na JAMB na don samun shiga university, ya rubuta so biyar, so shida, wani so 10, wani so uku, wani so huɗu, kuma bai ci ba. Ya ci gaba da zama. Wani lokaci sanadiyan haka sai ga mutum an zauna ba karatun, ko wani ya aje karatun gaba ɗaya saboda rashin cin jarabawa. Wannan yasa muka ga yana da muhimmanci mai wannan bidiyo domin ba ku addu'a da sirri wanda idan mutum ya yi, da izinin Allah zai samu wato nasara a lokacin da ya rubuta jarabawa. Wani kuma a wurin aiki, he's due for promotion, ya kai a mai promotion, amma saboda an ce sai an rubuta jarabawa sai ya tsaya, sai ya kasance yana ta faɗuwa jarabawa. To yanzu a cikin wannan bidiyo, idan kuna biye da mu, za mu ba ku addu'a da ake yi in ka rubuta wannan jarabawa, da izinin Allah za ka ci. Sai dai akwai yiwuwar bidiyon mu na iya yin tsawo, saboda haka idan kana son ka amfana da wannan addu'an, ka yi haƙuri ka daure har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, saboda akwai addu'a ne matakai biyar wanda za ka bi a hadisai daban-daban. Saboda ba sai mun maimaita ba, addu'a ita ce makami na mumini babba, har ma ya zo Allah na fushi da wanda baya roƙon Allah. Kenan addu'a wata makami ne na cin nasara a rayuwa a kowane janibi. To kuma wani abin da yake da muhimmanci shi ma mu sani kafin mu ba da wannan addu'an shine komai yana da sabab. Addu'a ba tare da aiki ba kaman baka ne babu tsargiya, ma'ana a ce ba, ko kuma mu ce bindiga ne babu bullet, kaga ta zama bata da amfani kenan. A Hausawa na cewa wai idan ka karanta iza waƙa, to kuma ka hada da iza kafa. Saboda haka abin da nake so in ce na ba da wa'annan misalan shine, kar ka ce ai an baka addu'a zaka ci jarabawa, saboda haka sai ka ƙi yin karatu. Lallai idan ka bar ɗaya baka yi ɗaya ba, to kana iya rasa nasara. Saboda haka a lokacin da kake addu'a, a lokaci guda kuma kai karatu a duk wa'annan matakai na jarabawan da zaka rubuta, shin na jami'a ne ko na promotion wajen aiki. Saboda haka mu san da wannan, kar mai kuskure. Ka yi karatu sosai iya iyawanka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda ya ƙoƙari, Allah sai ya nuna masa hanya. Saboda ka yi karatu iya ƙoƙarin ka, sai ka hada da addu'a, tunda addu'a babban makami ne, kuma hanya ce ta cin nasara, kuma wani hanya ne da bawa yake wato ganawa da mahaliccinsa. Kafin mu faɗi wayannan addu'an da wayannan matakan, muna roƙon arzikinku shine ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Idan ba ku riga kun mana subscribe ba kenan, wanda ya mana ba zai ga wannan an rubuta subscribe din da jan rubutu ba, ya nuna yayi kenan. Saboda haka in kai bako ne ko kuma baka mana subscribe ba, ka danna subscribe da jan rubutu a ƙasan bidiyon nan inda aka rubuta Alwahada African TV, za ga an rubuta subscribe a gaban shi, sai ka danna wannan subscribe. Za ga alaman ƙararrawa ya fito, sai ka danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo a sanar da kai. Wannan tasha ɗin za ta riƙa kawo maku sabbin program masu amfani da ya shafi lafiyanku da addu'o'i. Saboda haka ka daure ka danna subscribe, tabbas za ka amfana.
Sannan in kuna jin daɗin program ɗinmu, da yake na ga wasu mutane da yawa sukan turo mana tako ta WhatsApp su ce suna jin daɗin program ɗinmu. To abin da za ku nuna kun ji daɗin abin da muke shine ku riƙa danna mana like. Hakan na ƙarfafa mu, yana nuna kuna bibiyan mu. Mun gode. A wannan bidiyon za mu, kamar yadda muka faɗa, za mu kawo muku matakai na kowane mataki addu'an da ake karanta a lokacin da kake rubuta jarabawa. To matakin farko shine, kamar yadda muka sani, idan mutum ya zo hall, wato ɗakin jarabawa, to a matakin farko idan ka shiga ɗakin jarabawa ɗin, a lokacin da ake raba question paper, ma'ana tambayoyi, wannan tambayan da ake ba ɗalibi, to lokacin da ake rabawa ana so addu'an farko da za ka fara yi shine ka karanta Ayatul Kursiyu. An san Ayatul Kursiyu, ba sai na yi dogo ba. Bayan ka karanta Ayatul Kursiyu sai ka ce ya hayu ya qayyumu bi rahmatika astagis. Bayan ka yi Ayatul Kursi sai karanta ya hayu ya qayyum bi rahmatika astagis. Wannan shine mataki na farko idan ka shiga hall, idan an fara raba fefan jarabawa. Sai mataki na biyu, idan aka baka question paper ɗinka za ka fara ba da ansa. To kafin ka fara ba da ansa, ga addu'an da ya kamata ka yi. Menene za ka karanta nan? Sai ka karanta wannan aya da kuma addu'a zan ce shine rabbi ashrah li sadari wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi alfattahu. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala ya arhamar rahimin. Sai ka karanta wannan addu'a, za mu zo mu sa muku shi a screen na wannan bidiyo din. Bayan ka yi wannan sai ka karanta kuma wannan addu'an duk a lokacin da aka baka fefa kafin ka ansa jarabawan. Sai ka ce Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul huzna iza shi'ta sahala. Abinda za ka karanta kenan. Bayan nan sai ka fara ka ci gaba da rubuta amsa da ka sani na tambayoyin da aka maka a wannan jarabawa. Kamar yadda muka sani, a lokacin kuma rubuta jaraba za ga ka haɗu da wani question, wani tambaya mai tsanani ko mai sarƙaƙiya ko mai wahalan ba da ansa. To a lokacin da ka ga irin wannan tambayan, to wani addu'a ya kamata ka karanta? Tambaya ta yi zafi, ka ruɗe, ka rasa me za ka, ko kuma baka san ansa ba, ko kuma a'a ka san ansa amma yana da wahalan ba da ansa. To sai karanta wannan addu'a kafin ka fara ba da ansa din. Sai ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis rabbi inni masani durra wa anta arhamar rahimin. Addu'an da za ka karanta kenan a lokacin da za ka ansa tambaya mai zafi ko mai tsanani zan ce, wanda ya zama baka san ansan shi sosai ba. Bayan ka yi wannan, kamar yadda muka sani, mataki na huɗu shine wani lokaci za ga ka san ansan, amma a lokacin da ka zo rubuta amsa din sai ka manta ma ansa din. Yana addu'an da za ka karanta ita ce Allahumma ya jami'an nas fi yawmi la raiba fi ijma'a baini wa baina dalati. Addu'an da zaka karanta kenan idan ka manta amsa da ka karanta, ka san ansa amma yanzu ka manta, sai kai wannan addu'a, da izinin Allah ana fatan zaka tuna da abun. A sai abu na ƙarshe, ka gama ansa yanzu, ka ansa dukkan tambayoyi, yanzu me ya rage shine ka miƙa wato question paper da ka miƙa ansa, ka miƙa jawabi, ma'ana ka miƙa paper ka fita abunka, ka gama jarabawa. To lokacin da za ka miƙa paper, wani addu'a ya kamata ka yi? Shi ma ga addu'an kamar haka. Sai ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Addu'an da za ka karanta kenan a lokacin miƙa fefan tambaya. Addu'a tana buƙatan yaƙini, tana buƙatan sawwala al'amari ga Allah. Saboda haka idan kai wannan, daga nan ka miƙa fefa ka tafi, sai ka bi abin da addu'a, da izinin Allah za a ci nasara a jaraba. Kar a manta a yi karatu, saboda ba a samun nasara da ɓangare guda ɗaya. Na ba da misali, dole idan a ce misali kana roƙon Allah arziki ne, to ba za ka zauna a ɗaki ba, za ka fita nema. Saboda haka yanzu kana neman nasara a jarabawa, ka dage iya iyawanka kai karatu, sai kuma ka haɗa da addu'a, sai Allah ya taimake ka ya baka nasara. Mun gode, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Kada ku manta 'yan uwa masu daraja, ku danna mana subscribe, Ku yi sharing wannan bidiyo kowa ya gani ya amfana. Baka san iya jama'an da za su amfana ba idan suka ga wannan bidiyo. Kuma muna baran addu'o'inku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.